رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a yau yammacin 5 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya dace da 22 ga watan Fabrairu 2026, a wannan masallaci na Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, don ci gaba da darasin tafsiri kamar yadda muka saba duk yammaci a wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi kan aya ta 36. Mun karanta shi, amma za mu sake tashiwa a kai saboda munasabarsa da ayan da ke biye da ita. Kafin wannan, akwai tambayoyi da suka shigo. Idan muka ansa su iya gwargwado, sai mu shiga karatunmu. Tambaya na farko yana cewa, shin mamaci yana iya sanin wanda ya ziyarce shi idan aka ziyarce shi a kabari? E, mamaci zai iya sanin wanda ya ziyarce shi idan aka ziyarce shi yana kwance a kabari. Hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce babu wani mutum da zai je kabari ya yi sallama ga kabarin wani mamaci face wannan mamacin ya san da zuwan wannan mutumin, kuma zai ji wannan sallaman. Allah zai mayar wa mamacin nan ransa, sai ya mayar da sallaman da aka mishi, idan shi mamacin dama a rayuwarsa ta duniya ya san da wannan mutumin da ya ziyarce shi. Wannan hadisin Ibnu Abdulbar ya kawo shi cikin Al-Istizkar, Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya kawo shi cikin Bada'i'ul Fawaid, kuma Ibnu Abdulhadi shi ma ya kawo shi cikin As-Sarimul Munki fi Radd ala Subki, kuma hadisin mawqufi ne, hadisin ingantacce ne. Tambaya ta biyu ita ce, shi mai tambaya yake cewa a cikin bayanin da kai jiya na fahimci kaman cewa ka ce ba ja'izi ba ne, ba zai yiwu musulmi ya ziyarci kaburburan waliyai ba, saboda ka ce ana zuwa ana abubuwa. An san wannan tambayan ita ce, ba mu ce ba ja'izi ba ne a ziyarci kabari ba. Abin da muka faɗa jiya shine mutum ya ziyarci kabari ba da maƙasudin da shari'a ta ce a ziyarci kabari don shi ba. Ya ziyarci kabari da sunan neman albarka daga mamaci, ko kuma neman wani abu wanda Allah kaɗai zai iya mishi, ya nema daga wajen wannan mamacin da yake kwance cikin kabari. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cikin hadisai ingatattu. Amma ziyartar kabari mutlaqan ga maza, wannan abu ne da aka shar'anta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi, ala fazuruha fa innaha turiqqul qalba wa tudmi'u al-ayna wa la taqulu hajra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na kasance a karan farko na hana ku ku ziyarci kaburbura, amma yanzu ku ziyarci kabarin, na ba ku izini, saboda ziyartan kabari yana tausasa zuciya, yana sanya idanu su yi ƙwalla, Amma kada ku faɗi wani kalma da zai saba wa Allah. Kun ga maƙasudin ziyartar kabari ga kai wanda kake ziyara shine ka wa'astu, ka tuna da mutuwa, zuciyanka yayi taushi. Shi kuma wanda yake kwance cikin kabari, maƙasudin ziyararsa shine za ka mishi addu'a, za ka roƙan mishi gafara a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine maƙasudin ziyartar kabari. A farkon musulunci Annabi ya hana, daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ba da umarni. Malamai suka ce anna sighata if'al ba'da al-hadari tufidu al-ibaha. Ko yaushe a cikin nassin shari'a idan aka ce ka yi abu bayan a farko an ce kada ka yi, to umarni da zai zo na ka yi bayan an hana kaɗin nan umarni ne na ibaha, na abin ja'izi ne amma ba wajibi ba ne. Akwai haka a cikin Alkur'ani. Subhanahu wa ta'ala ya ce idan kuka sauke haraminku, wa idan halaltum fastadu, idan kuka sauke haraminku ku je ku yi farauta yadda kuke so. A nan ba wajibi ba ne ga dukkan wanda ya sauke harami ya je ya yi farauta, a ga wanda yake so ya yi, tunda an hana ka yi farauta idan kana da ihrami, kana ka ɗauki ihrami, to bayan ka sauke ihrami za ka iya yin farauta. To kaman haka ne ziyartar kabari ja'izi ne ga wanda ya samu daman yin haka, kuma akwai lada. Tambaya ta gaba ita ce, shin ja'izi ne ga mutum ɗaya cikin jama'a da suke da niyyar bulaguro idan suka kama hanya, mutum ɗaya ya yi addu'an bulaguro shi kaɗai, sauran su yi shiru suna amin amin in yana addu'a, hakan yana da kyau, ja'izi ne? Eh, hakan babu matsala, saboda mai cewa amin ai shi ma kwatankwacin ya yi addu'an ne. Saboda Annabi Musa da Haruna, lokacin da Annabi Musa yake addu'a, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilika rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al alim. Lokacin da Annabi Musa yayi addu'a, shi Annabi Haruna amin yake cewa, amma daga baya sai Allah ya ce qad ujibat da'watukuma, an ansa muku addu'an ku ku biyu. Mai cewa amin shi ma kaman yayi addu'a ne. Saboda haka za ku iya yin shiru, mutum ɗaya yayi addu'a sai a sauran su yi amin amin, hakan babu matsala. Sannan tambaya ta gaba tana cewa, shin hankali a zuciya yake ko a ƙwaƙwalwa yake? Abinda malaman musulunci suka tafi a kai, wanda nassosin musulunci ya tabbatar, shine hankali a zuciya yake. Kamar yadda Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Abdullahi, Imamu ahli sunnati wal jama'a, ya ce lalle hankali yana zuciya, amma akwai sadarwa tsakaninsa da ƙwaƙwalwa. Saboda haka hankali a zuciya yake, amma akwai sadarwa tsakaninsa da ƙwaƙwalwa. Tambaya ta gaba, shin Abul Hassan al-Ash'ari ya yi taraju'i ya bar mazhabarsa na Ash'ariya gaba ɗaya ne, ko kuma akwai abubuwan da bai bari ba, wani sashi ne ya bari? Kai wanda kai wannan tambaya, kasancewa wannan abu ne sananne cewa Abul Hassan al-Ash'ari ya bar aƙidarsa ta Ash'ariya cewa Allah yana ko'ina da sauran aƙidu na kore wasu sifofin Allah da sauransu, ya bari gaba ɗaya.
Ya koma bin mazhaba na ahli sunnati wal jama'a, musamman mazhaban Imamu Ahmad dan Hanbal. Wannan abu ne da yake mashhuri, idan ka karanta littafinsa Al-Ibana zaka ga wannan bayani a sarari. Sannan wannan yake cewa addu'an buɗe baki, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Mutane suna wannan addu'ar. Yace wannan addu'a ne sunna ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yayi ta? A'a, wannan addu'a Annabi bai yi ba. Hadisin da ya tabbatar cewa Annabi yayi wannan addu'a hadisi ne mai rauni. Imam Nasiruddin Al-Albani ya raunana wannan hadisin. Amma dan hadisin da rauni ne, ba za a ce maka idan kai addu'an nan ka yi kuskure ba. Idan kai za ka yi addu'an ne da sunan addu'a haka, ba da ƙudurin cewa Annabi ne ya koyar, kana kwaikwayon Annabi cikin wannan addu'an ba, za ka iya yi. Amma idan kai ka ƙudure cewa Annabi kake kwaikwaya cikin Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu, to wannan hadisin bai inganta ba. Amma za ka iya yi a babin addu'a dai haka kawai, wanda za ka iya yin addu'a ka roki Allah bukatanka. To haka za ka iya yin addu'a Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu. Wannan su ne iya tambayoyi da suka shigo. Za mu tashi kan aya ta 36, innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى bayan ya bayyana mana cewa muminai su yi taƙawa, su nemi kusaci zuwa gare shi saboda su rabauta duniya da lahira, sai Allah subhanahu wataala ya bi bayan wannan da bayanin irin mummunan hali da kafirai za su shiga ranar tashin kiyama da kuma azaba mai raɗaɗin gaske da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada mana, a ya tanada musu, wal iyazu billah, ya tanada musu. Sannan dama shi usulubin Alkur'ani at-targhibu wat tarhibu ne, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa. Subhanahu wa ta'ala ya ce a nemi kusashi zuwa gare shi saboda a rabauta, wannan kwadaitarwa ne. Sannan a nan yana mana bayani cewa ga abin da Allah ya tanada wa kafirai waɗanda za su dawwama a cikin wuta, waɗanda suka mutu akan kafirci. Subhanahu wata'ala ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya nasu ne, wa mithlahu ma'ahu, kuma suna da wani kamarsa kuma bayan na farkon, gaba ɗaya nasu ne, liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, dan su fanshi kawukansu daga azabar da za a sanya su ranar tashin kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓi wannan daga gare su ba, ba za a karɓa daga gare su ba. Anan Allah subhanahu wataala ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta. Inna harfu tawkidin wa nasbin, alladhina ismu inna mabniyun ala al-fath fi mahalli nasbin khabaru inna, kuma jumla ce shartiyya. Jawabin sharadin shine law anna lahum ma fil ardi. Abinda ake nufi da alladina kafaru, kafirai, abin da ake nufi da kafirci shine ƙaryata abu da inkari da musanta shi, shi ake cewa kafirci. Mutum ya ƙaryata saƙon manzanni, yayi inkari, ya ƙi bi, ya musanta, ya ƙi imani da Allah, Wannan shine kafirci. To waɗanda suka zama kafirai, suke bauta wa wani Allah kuma suka musanta saƙon manzanni, law anna lahum ma fil ardi jami'an. Law ɗin nan shartiyya ce, fi'lu shart mahdhufun, a shafe yake, taqdirin shine law thabata anna lahum ma fil ardi, da ya tabbata cewa kafirai duk arzikin da ke ban ƙasa nasu ne, ma'ana na kafiri ɗaya, kowane kafiri duk arzikin da ke ban ƙasa nashi ne, da kuma wani kamarsa a haɗa masa a kai, duka nashi ne. Liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati, don su fanshi kawukansu daga azabar ranar tashin kiyama. Saboda liyaftadu, lam a nan litta'alili, ay li ajli al-iftida'i bihi, dan su fanshi kawukansu daga azabar ranar tashin kiyama za su bayar. Amma da ko sun bayar, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa daga gare su ba. Subhanahu ya faɗa a cikin wasu surorin: walau anna lilladhina zalamu ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bi. Da waɗanda suka zalunci kawukansu, suka yi kafirci, suka kibin manzanni, da suna da arzikin da ke ban ƙasa gaba ɗaya da wani kamarsa tare da arzikin da ke ban ƙasa, ya zama ninki biyu ne, to da za su bayar su fanshi kansu da shi saboda kada a sa su azabar Allah idan da za a karɓi hakan. Walau anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bih, walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bih. Da kowace rai da ta yi zalunci, ta yi kafirci, tana da dukiya cike da duniyan nan na zinari, ranar tashin kiyama ga wuta kuma aka ce kawo dukiyan nan ba za a sa ka wuta ba, to zai ba da dukiyan nan don ya fanshi kansa. Amma subhanahu wata'ala ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba. Da za su bayar, su za su bayar, amma ma tuqbila minhum, ba za a karɓa ba. Anan lau ɗin nan, jawabu shart na lau shine ma tuqbila minhum. Kalmar tuqbila ablagu min qawlihi qubila. Tuqbila ma'ana kwata-kwata ba za a karɓa ba, ba za a karɓa daga gare su ba, don a ce ba za a sa su azaba ba idan aka karɓa, ba za a yi haka ba. Walahum azabun alimun, tabbaci hakika akwai an tanada musu ranar tashin kiyama azaba mai raɗaɗi, za su ji a jikinsu, za su ji a zuciyarsu, saboda azabar wuta na tashin kiyama yana taɓa zuciya. Innaha tattali'u alal af'ida, tana ƙona zuciya azabar ranar tashin kiyama. Hadisi ya tabbata daga sayyidina Anas dan Malik, Allah ya yarda da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo da kafiri ranar tashin kiyama, sai a ce masa: ara'aita law kana laka mil'ul ardi dhahaban akunta taftadi bi? Ka ba mu labari mana ya kai kafiri, kafin a sa shi wuta za a tambaye shi, yanzu kana ganin da kana da dukiya cike da ban ƙasa gaba ɗaya, cike da duniya na zinari, za ka bayar, za ka kasance mai ba da wannan dukiyan saboda ka fanshi kanka? Fa ya sai kafirin ya ce: na'am, eh, zan bayar. Fa yuqalu lahu, sai a ce wannan kafirin: qad kunta su'ilta ma huwa aisaru min dhalik, ai ka kasance an tambaye ka, an nema daga wajenka abin da yake mafi sauƙi da bai kai ka ba da dukiya ko zinari cike da duniya ba a can rayuwarka na duniya ka aikata shi, an nema daga gare ka amma ka ki ka aikata. Shine Allah tushrika bi, kada ka haɗa Allah da wani wajen bauta. An nema a wajenka a rayuwarka na duniya kada ka haɗa Allah da wani wajen bauta, amma ka ƙi ka yadda ka bauta wa wani Allah. Saboda haka fa Umaru bihi, sai a ba da umarni ilan nari, a kai shi zuwa ga wuta, wal iyazu billah. Idan suka shiga wuta, yuriduna an yakhruju minan nari, su ma'abuta wuta kafirai Yuriduna, suna so, suna bege, matuƙar bege, an yakhruju minan nari, ga su fita daga wuta. Idan aka sanya su cikin wuta, suka ɗanɗani ƙunar wuta, suka ɗanɗani azabar wuta, za su so ficewa daga wuta. Wa ma hum bikharijina minha, alhali su fa ba za su fice daga wuta ba. Saboda wa ma hum alwawu lil hali, ba kuma na bikharijina din za'ida ce min haythul i'rabi, amma kuma littaukidi ne min haythul ma'ana, yana ƙarfafa zancen ne. Ma'ana alhali su fa ba masu ficewa daga wuta ba ne, su fa za su zauna su dawwama a cikin wuta. Wa qalu ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Idan 'yan wuta suka ji azaba, suka ƙoshi, azaba ya ishe su, azaba ya kai makwara, sai su ce ya Malik, ya kai Malik, mala'ika mai tsaron wuta, liyaqdi alaina rabbuk, ka roƙan mana Ubangijinka ya gama da mu, ya mayar da mu turbaya kamar yadda ya mayar da dabbobi turbaya. Azabar ta ishe mu, ya mai da mu ƙasa. Sai Malik ya ce innakum makithuna, kufa za ku dawwama ne a cikin wuta, za ku dawwama a cikin wuta, ba za ku sake fita ba. Dawwaman nan wata ɗaya ne, shekara ɗaya ne, shekara 100 ne, shekara 1000 ne, ya fi ƙarfin haka. Kuma kowane shekara, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, yini ɗaya a wajen Ubangijinka a lahira, yini ɗaya na lahira shine kwatankwacin shekara 1000 a duniya. To a haka za su dawwama abadan abada, ba za su fita ba. Ashe kafirci mummunan abu ne. Allah ya tsare mu da kafirci. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. A koda yaushe idan suka so ficewa daga wuta su kafirai, u'idu fiha, za a maida su wuta. Kuma azabar wuta na yau yafi na jiya, na gobe yafi na yau, na jifi yafi na gobe, haka yake tafiya, ko yaushe hauhawa yake. Azaban sa'ada, azaba mai hauhawa, haka Allah ya ce. Azabar wuta kullun ƙaruwa yake yi, kullun ƙara bunƙasa yake yi, baya wato kakkautawa. Ba irin wutan duniya ba ne za a ce ya zama toka, za a ce ya ɗan yi sanyi, za a ce kaza. A wutan lahira kullun ƙara hauhawa yake yi, kullun ƙara bunƙasa yake yi, kullun ƙara zafi yake yi. Kuma su ‘yan wuta ba za su taɓa sabawa da wuta ba, ba a sabawa da wuta. Kullun azabar ji suke kamar yau suka shiga. Haka kuma kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. A koda yaushe idan fatun jikinsu ya ƙone, ya dahu, cells ɗin suka mutu, ya zama baya isar da zafi jikinsu, sai Allah ya canza musu wasu fatu sabbi saboda ya sake ɗanɗana musu azaba. Haka wuta yake. Subhanahu wata'ala ce walahum, akwai gare su tanade, azabun, azaba da yake muqimun, dawwamammiya. Azabar wuta dawwamammiya ce, ba ta karewa, kamar yadda aljanna ma dawwamamme ne, baya karewa. Subhanahu ya ce wasariqu, na'am.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله، والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala kafin wannan aya da malam ya karanta ya mana bayani a ayoyi na baya game da waɗanda suke yin barazana ga tsaro na al'umma wajen wato katse hanyoyi Da yin fashi da makami, wani lokacin har a cikin gari suna yi wa tsaro na al'umma barazana. Allah subhanahu wata'ala sai ya bayyana mana hukuncinsu. Su ne manya-manyan ɓarayi masu fashi da makami da masu ta'addanci. Sai Allah ya koma zuwa yi mana bayani akan hukuncin ƙananan ɓarayi. Sai Allah ya ce wasariqu wasariqa, kuma ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqta'u aydiyahuma, to ku yanke hannayensu, kowanne a yanke hannunsa, jaza'an bima kasaba, wannan sakamakon abin da suka surwurta ne da hannayensu, nakalan min Allah, hukuba ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu azizun Hakim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala azizun mabuwayi ne, hakimun mai hikima ne, yana ajiye komai a gurbinsa. Malamai suka ce a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya gabatar da ɓarawo namiji kafin ya ambaci ɓarauniya mace, li'annar rajula ajra'u ala sariqati min al-mar'a lima huwa alaihi ghaliban min al-jildi wal quwwati wan nashat. Saboda shi namiji yafi yin jara'a wajen sata akan mace, saboda aglabiya shi namiji yana ji da ƙarfi, yana ji da nishaɗi da kuzari wajen yin abu. Shi yasa Allah ya gabatar da ɓarawo namiji, saboda su ɓarayi yawancinsu maza ne, yawancin ɓarawo namiji ne. Da ƙyar ka samu ɓarauniya mace, ana samu amma yana da ƙaranci sosai. Kamar yadda subhanahu wa ta'ala cikin suratul Nur ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mazinaciya mace da mazinaci namiji kowane ɗaya a musu bulala 100 idan ba su taɓa yin aure ba. A nan menene hikima? Malamai suka ce saboda aglabiya ita mace idan ba ta yadda ba, ba za a iya aikata zina ba. Dole sai mace ta yadda kafin a aikata zina. Idan mace ta kame kanta, ta bi dokokin da Allah ya shimfiɗa mata na ta rufe jikinta, ta daina karya murya wa maza saboda kada su tsammanin cewa ita ballagaza ce, ita za ta iya ba da kanta a yi lalata da ita. Kada ta dinga abubuwan da zai iya bayuwa zuwa ga namiji ya sa kwaɗayi a kanta na zai iya lalata da ita. Idan ta yi wayannan abubuwa, ta ɗauki wayannan matakan, to za ka ga namiji ma mazinaci zai yi shakkan irin wannan matan. Shi yasa yawanci a galabiya idan kaga an yi zina, to mace ita ta ba da wannan kafar, ita ta ba da daman. Ba yadda za a yi mace bata ba da dama ba a yi zina. Shi yasa Allah ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kada ku karya muryarku, kuma yadda muryarku ya zama bedroom voice, saboda wanda yake da cuta na yin zina ya sa tsammani cewa fa zai iya samun ire-iren waɗannan matan ya yi zina da su. Sata shine mutum ya ɗauki wani abu na dukiya ko wani abu mai tamani, wani abu keɓaɓɓe cikin dukiya da aka katangance shi, aka kiyaye shi cikin waje kiyayayye, sai mutum ya zo ya ɗauka ba tare da an gan shi ba, ya ɓoye ya ɗauka, kuma ya kasance cewa babu wani shubuha da zai iya korewa cewa ba sata aka yi ba. To idan waɗannan abubuwa suka afku, to sata ya faru. Na farko, ya zama dukiya ne da ya kai wani tamani keɓaɓɓe, ya zama ya kai nisabi abin da ya yi sama, saboda abin da bai kai nisabi ba, nisabi shine rubu dinar a malikiyance, abin da bai kai nisabi ba, abin da ƙasa da nisabi ne ba za a yanke hannu ba. Sannan kuma dukiyan ya zama kiyayayye, ya zama abu ne mai daraja, abu ne mai daraja kaman gold, kaman azurfa, kaman diamond, kaman marjan, kaman kuɗin takarda Naira ko dola ko abin da ya kamance shi, ko wani abu wanda yake da daraja wanda idan ka siyar zai ba da kuɗi mai daraja. Wa'annan abubuwa wanda aka ambata ko makamantansu su ne idan mutum ya ɗauka zai zama sata. Amma mutum idan ya ɗau giya ba tare da mai giyan ya sani ba, ko ya ɗau piano ko ganga, makaɗi ya je ya ajiye gangansa aka je aka ɗauka, ba za a yanke hannun wanda ya saci ganga ba, ko ya saci giya, ko ya saci wiwi, ko ya saci tramol. Amma tramol da sunan ƙwaya zai je ya sha, shi wanda ya ajiye ɗin ya ajiye. Amma in kana da famasinka kana sayar da shi kamar yadda doka ta tanada, sai dokta ya yi prescribing za ka siyar, to a nan in wani ya zo ya saci tramol ɗinka, in ya kai nisabi ya yi sata. Sannan kuma dukiyan da za a sata ya zama an yi satan ne a ɓoye. Mutumin nan zai zo ya yi satan ne a ɓoye ba tare da an sani ba. Amma wanda zai zo ya karɓi abu da ƙarfin tuwo, ya janne ka ya karɓa, ko kuma ya yi sane, wannan babu yanke hannu a kai. Ƙwace ko sane, wannan babu yanke hannu a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa alal muntahibi wala alal mukhtalisi wala al kha'ini qat'un. Babu yanke hannu ba zai hau kan almuntahibi wanda yake ƙwace da ƙarfi ba, wala alal mukhtalisi, wala wanda zai yi sane, wala al kha'ini, wala wanda zai yi ha'inci, wanda zai yi damfara ya yaudare ka. Ba suna yi ba za su kira ka a waya su ce kaza kaza kaza, mu ne daga banki kaza, ya kamata ka tura mana BVN ɗinka da PIN ɗin MTN ɗinka. Idan kai kuma mutum ne ba gidaje, baka san yadda ake yi ba, baka waye baka tura, aka kwashe kuɗin account ɗinka, ko nawa aka kwashe, wannan ha'inci, zamba aka maka, yaudara aka maka, damfara aka maka, shi ma babu yanke hannu. Illa shari'a ta ba wa shugaba dama ya ga maslaha a san yadda za a hukunta shi, amma ba yanke hannu ba ne. Sannan kuma wannan dukiya da za a sata ya zama dukiya ne da aka killace shi, aka ɓoye shi, aka ajiye shi a waje mai security. Killace dukiya ya dangana ga irin dukiyan. Misali, idan ya kasance kayan sawa ne, ya zamanto cewa mutumin nan ya ɗauka shi, ya sata shi, imma cikin akwati, imma cikin wardrobe, imma ya shiga cikin ɗaki ya ɗauka. Amma kayanka za ka shanya shi a waje, idan wani ya zo ya sace, ba za a ce an killace shi ba. Misali, idan ya zamanto dukiya ne, imma naira, imma pound, imma dollar, imma euro, imma azurfa, imma gold, imma diamond, ya kasance an sa shi a cikin safe, an kulle shi, wannan shine katangancewarsa. Idan kuma dukiyar ya zama kamar dabbobi ne, shanaye, raƙuma, awaki da tumakai, ya kasance cewa a cikin garke aka shiga aka sace, a nan ne abin zai zama sata. Amma dabbobi da suke yawo a cikin gari suna bin kororo-kororo, su shiga gidan nan, su shiga gidan nan, tukunya a aje su ci kanzo, su je can, su je nan, su je kan bolan can, idan aka sace shi, wanda ya sace ba za a ce ya yi sata ba, saboda ba a killace dabbobin nan ba. Kuma idan dabbobin nan ko da a daji suke, idan akwai makiyayi tattare da su, an killace su kenan. Duk wanda ya zo ya sace su, a nan shi ma ya yi sata. Ko kuma akwai dabba kamar karnuka wanda suke wato tsaron dabbobin nan, ko kuma akwai mai gadi da mutum ya ɗauka yana tsaron dabbobinsa, to a wannan lokacin idan aka zo aka saci dabbobin, za a iya cewa an yi sata. Amma mutum ya bar dabbobinsa, da safe zai buɗe garke su fita, musamman dabbobin da ba za su iya kula da kansu ba, kamar awakai da tumakai, sai wani ya zo ya kama abin da zai kama a ciki, to a nan ba za a zartar da hukuncin sata akan wanda ya ɗauki wannan dabbobin ba. Sannan kuma ya zama ba shubuha. Satan nan da ya faru ya zama ba shubuha. Menene shubuha? Misali, kai Da wani kun haɗa kuɗi kuna kasuwanci, to idan ɗayan ya saci kuɗin, a nan ba za a yanke hannun shi ba, saboda akwai shubuha, shi ma yana da nashi kaso a ciki. Idan uba ya ɗauki kuɗin ɗansa, a nan ma ba za a yanke hannun shi ba, akwai shubuha. Me yasa? Saboda ɗa ai na uba ne. Haka idan ɗa ya ɗauka daga cikin kuɗin mahaifinsa, a nan shi ma ba za a yanke hannun shi ba, saboda shari'a za ta ba wa wannan yaron hanzarin ƙila ya ɗauka ne cikin kason hakkinsa na ciyar da shi da ake yi. Amma wannan baya nuna cewa yaro ya ɗau mukulli ya shiga ɗakin baban shi ya fara operation, ba haka ake nufi ba. Abin da ake nufi shine idan misali idan yaron nan yana cikin yunwa, mahaifinsu irin mahaifi ne mai mako baya ciyar da su. Saboda Hindu ‘yar Utuba radiyallahu anha ta zo ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun. Abu Sufyan radiyallahu anhu mutum ne wanda baya sake mana dukiya yadda zai ishe mu. Zan iya ɗauka daga dukiyarsa ba tare da ya sani ba don in amfani kaina da ‘ya'yana? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khudhi ma yakfiki wa waladiki bil ma'ruf. Ki ɗauki abin da zai ishe ki da ‘ya'yanki bil ma'ruf, amma abin da yake sananne ba wuce iyaka. Kada yara su je su ɗauki mukullin sef ɗin iyayensu su sanya a sabulu su je a ƙera musu su dinga operation. Ba haka muka ce ba. Idan kai haka, kai da wanda ya yi sata ɗin duk ɗaya ne. Subhanahu wa ta'ala ya ce ku yanke hannunsu. Suwa za su yanke hannun nan? Umarni Allah ya bayar, ku yanke hannunsu. A nan alkhitabu muwajjahun lil ummati kulliha. Allah yana yi wa al'umma gaba ɗaya ne magana, amma wal muradu bidhalika hukamuha ash-shar'iyyuna khassa. Ana nufin mahukunta masu shar'anta doka, mahukunta shugabanni su za su yanke hannun. Ba kun kama ɓarawo a lungun nan shikenan ku nemi Civilian JTF ɗaya biyu a danne shi a yanke mai hannu, ba haka ba ne. Shugabanni mahukunta za ku kai shi kotu, alkali ya yanke mishi hukunci, sai a yanke masa hannu. Ina za a yanke? Za a yanke daga wuyan hannu, daga wuyan hannu nan, kuma hannun dama za a fara yankewa, saboda a galabiya ai dama musulmi hannun dama yake amfani da shi wajen yin abubuwa, ya ɗau abubuwa, ya ajiye abu, ya ɗauka, ya karɓa, ya bayar, duka da dama yake yi. Saboda haka dama za a yanke, dama za a yanke. Wannan shine ijma'in malamai. An rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud wata kira'a sha'azza cewa was-sariqu was-sariqatu faqta'u aymanahuma. Barawo namiji da mace a yanke hannayensu na dama. Idan ya sake yi a yanke na hagu, idan ya sake yi a yanke kafa na dama, idan ya sake yi a guntule na hagu, shi ma daga idon sawu za a cire kafan ma, hannun ma daga nan daga wuyan hannu za a cire, kamar yadda ya zo a hadisin taimama. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bugi wato ƙasa sai ya wanke hannayensa biyu zuwa wuyar hannu da kuma fuskarsa. To wannan wajen shi za a yanke, wannan shi za a yanke. Kuma hadisi ya tabbata cewa athar ya tabbata daga sahabbai cewa haka suka fahimta, idan mutum ya yi sata hannun dama ake yankewa. Subhanahu wa ta'ala ya ce nakalan min Allah, wannan ukuba ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sanya wannan ta zama ukuba ga dukkan wanda ya yi sata, kuma sharuɗa sun tabbata cewa ya yi sata, alƙali ya tabbatar da wannan, sai a masa hukunci irin na shari'a idan ana shari'ar musulunci. Subhanahu wa ta'ala sai ya ce wallahu, Allah subhanahu wa ta'ala azizun, mabuwayi ne. Subhanahu wa ta'ala shi ma'abocin izza ce cikakka.
Subhanahu wa ta'ala yana da izza cikakka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, fa innal izzata lillahi jami'a, falillahi al'izzatu jami'a, walillahi al'izzatu walirasulihi walilmu'minina. Allah shi ke da cikakkar izza, kuma izzar Ubangiji ya kasu kashe-kashe. Akwai izzatul imtina. Izzatul imtina shine irin izza na Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kame, ma'ana ya cika ya kamala daga dukkan nakasa ko aibi. Subhanahu wa ta'ala babu aibi ko nakasa tattare da shi. Akwai izzatul qahri wal ghalaba, izza na tankwatsawa da kuma cin galaba da cin nasara, kuma yadda Allah ya ce wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allah shine mai tankwasawa, shine wanda yake sama da bayinsa. Kowa cikin halittun Allah bai fi ƙarfin Allah ya tankwasa shi ba. Wa huwal wahidul qahhar, Allah shine shi kadai ɗaya ɗaya tilo, shine da yake tankwasa bayansa. Wallahu ghalibun ala amrihi, shine ma'anan izzatul qahri wal ghalaba. Sannan akwai izzatul quwwa, izza na ƙarfi tsantsa, cikakkar ƙarfi, kamar da Allah ya ce inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. Allah shine mai arzitawa, ma'abocin ƙarfi mai tsanani, ƙarfi cikakke. Inna Allaha laqawiyyun shadidul iqab. Allah wallahi shi mai ƙarfi ne, kuma shi yana da tsananin ukuba idan ya damƙi bayansa wanda suka saba mishi. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, cikin suratu Hud. Lalle Ubangijinka shine alqawiyyu, mai cikakken ƙarfi, al'azizu, mabuwayi. Inna Allaha laqawiyyun aziz, cikin suratu Alhajj. Kuma subhanahu wata'ala shine hakimun, mai hikima, shine ma'abocin hikima cikakka, shine ma'abocin hukunci, duk hukunci a hannunsa yake. Akwai alhukumul kauni, akwai alhukumul shar'i, akwai alhukumul jaza'i. Subhanahu wata'ala shi ke da waɗannan hukunce-hukuncen gaba ɗaya. Subhanahu wata'ala sai ce faman taba, dukkan wanda ya tuba ya bar sata, min ba'di zulmihi, bayan ya zalunci mutane, bayan ya sace kayan mutane, ya yi ta aika aika na sata, wa aslaha, kuma ya inganta tubarsa, ya mayar da abin da ya zalunta ko ya nemi yafiya, fa inna Allah ya tubu alaihi, lalle tabbaci hakika Allah subhanahu wata'ala zai karɓi tubarsa. Inna Allah, lalle Allah ta'ala, ghafurun, mai yawan gafartawa bayansa ne, mai yawan yi wa bayansa gafara ne. Subhanahu wata'ala ghafur ala wazni fa'ul, yana da yawan gafara, shidul maghfiratil wasi'a, gafararsa yana da yalwa sosai. Inna rabbaka wasi'ul maghfira. Kuma abin da ake nufi da gafara na Ubangiji shine sitirce maka zunubin nan, kuma ya yi maka rangwame, ya yafe maka, ya shafe zunuban nan, ya mayar da shi su zama lada. Rahimun, Ubangijinka ma'abocin jin kai ne, ma'abocin rahama ce, rahama mai yalwan gaske. Subhanahu wa ta'ala rahamarsa na da yalwa. Yana faɗa a cikin Alkur'ani, fa in kadzabuka fa qur rabbukum dhu rahmatin wasi'a. Idan suka ƙaryata ka kai manzo sallallahu alaihi wasallama, fa qul, ka ce musu, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Ubangijinku shi ma'abocin rahama ne, rahama mai yalwan gaske. Saboda haka ku tuba ku koma gare shi. Subhanahu wata'ala wa yarhamu man yasha, yana rahamci, yana wato jin kan wanda ya so cikin bayinsa. Alam ta'lam.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير.
Allah subhanahu wata'ala bayan ya ambata mana abin da ya ƙunshi wajibcin yanke hannun barawa da barauniya, da kuma bayani akan karɓan tubansu bayan sun tuba daga zalunci da suka yi kuma sun inganta tubansu, Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bi bayan wannan bayanin da bayani cewa mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya yana hannun Allah, shi yake hukunta abin da yake so cikin hukunci shar'iyya da kauniya, yake azabta wanda yake so saboda adalcinsa, kuma yake raham, yake wato jinkar wanda yake so saboda tausayinsa. Malamai suka ce a nan Allah subhanahu wata'ala ya fara ambatar azaba kafin rahama, bayan a wasu wurare Allah yana ambatar rahama sai ya ambaci azaba, saboda rahamarsa ya yalwaci azabarsa da fushinsa. Me yasa a nan Allah ya ambaci azaba kafin rahama? Saboda malamai suka ce saboda mukamin nan, gurbin nan gurbi ne na yin hukunci ga wanda ya yi sata, gurbi ne na aiwatar da haddi cikin hududullahi da Allah ya shar'anta wa bayi. Shi yasa Allah ya gabatar da azaba kafin ya kawo zancen rahama. Alam ta'lam, shin baka sani ba? Al-istifham a nan litaqriri, ma'ana tabbatarwa yake, tabbas ka sani. Kuma wal khitabu fi qawlihi ta'lamu lin nabiy sallallahu alaihi wa sallama wa li kulli man yasluhu khitabuhu min afradil umma. Allah yana yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallama ne magana da kuma dukkan wanda ya kamata a musu magana cikin ɗaiɗaikun wannan al'umma. Tabbas ka sani ya kai annabi sallallahu alaihi wa sallama, anna Allah, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya tashi ce. Anna a nan harfu taukidin wa nasbin ne, lafzul jalala Allahu shine ismu inna mansub, tunda dama inna tarfa'ul khabara wa tansibul isma ne. Lahu ɗin nan jarun wa majrurun muta'alliqun bi mahdhufin khabarun muqaddamun. Mulku samawati wal ard shine mubtada muakhar, jumlar gaba ɗaya fi mahalli raf'in khabaru inna mansub. Subhanahu wata'ala ya ce lalle mulkin sammai da ƙasai tashi ce, babu wanda yake tarayya da Allah wajen mallakar sama da ƙasa. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, wala wani mala'ika da yake kusa da Allah ko kuma wani manzo ko annabi wanda yake da daraja. Babu wanda yake tarayya da Allah cikin tasarrufin sammai da ƙasai, cikin gudanar da abubuwa da ke faruwa tsakanin sama da ƙasa. Ruwan sama ne, gudanar da iska ne, a'a tsirar da amfanin gona ne, a'a rayuwar 'yan adam ne, arzikinsu da talaucinsu da lafiyansu da rashin lafiyansu, a'a gudanar da rayuwar dabbobi ne da suke ban ƙasa, gudanar da rayuwar dabbobi da suke cikin ruwa ne, gudanar da rayuwar iska ne, gudanar da rayuwar aljanu ne, gudanar da rayuwar shaidanu ne, gudanar da rayuwar halittu da ma ba mu taɓa ganin su ba, ko a cikin ruwa suke ko a ban ƙasa suke ne, gaba ɗaya a hannun Allah yake. Gaba ɗaya Allah shi yake yi. Allah subhanahu wataala, wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye a jikin itaciya ko bishiya da za ta tsinke ta faɗi face Allah ya sani. Za ta faɗo rubda ciki ne ko za ta faɗo a buɗe ne, wallahi Allah ya sani. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wani ƙwaya cikin duhun ƙasa da aka shuka shi face Allah shi yake tsirar da shi ya sani. Wannan ƙwayan zai yi germinating ne, wannan ƙwayan zai rididdige ya riɓe ba zai fito ba ne, a'a in ya fito ‘ya'ya nawa zai yi, yabanya zai yi, ko kuma asara za a yi, ko fari ne za su cinye, ko ‘yan adam ne za su cinye, ko dabbobi ne za su cinye, ko yaya za a yi, ko rana ne zai busar da shi saboda rashin ruwa, Allah ya sani. Wala ratbin wala yabisin, wannan ƙwayan a bushe yake, a'a ɗanye ne yana da rai zai iya tsira in an shuka, a'a babu rai ba zai iya tsira ba in an shuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sani, kuma a rubuce yake cikin lauhil mahfuz a wajen Allah. Saboda haka Allah yana da cikakken iko, babu wanda yake tasarrufi tare da Allah, balle a ce mutumin nan ya cancanta a roƙe shi. In uwa musulmai, Tauhidi abu ne mai muhimmanci. Ka yadda cewa mulkin komai yana hannun Allah, ka kai kukanka zuwa gare shi. Kada ka kai kukanka zuwa ga waliyi ko gausi ko wani wanda kake ganin zai iya biya maka buƙata. Kada kai haka. Annabi ya koya mana kamar yadda ya koya sai na Abdullahi dan Abbas, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka roƙa, zaka tambaya, ka tambayi Allah, ka roki Allah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Wa'alam, ka sani, kowa ya sani, sai na Abdullahi ibn Abbas shi ake wa magana, amma dukka ya shafe mu. Kowa ya sani annal ummata, da al'umma gaba ɗayansu, na farkonsu da na ƙarshensu, ‘yan adam ɗinsu da aljanunsu, za su haɗe don su cutar da kai kai ɗaya, wallahi ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya riga ya rubuta maka zai riskar da kai. Haka idan al'umma gaba ɗaya suka haɗe don su amfane ka da wani abu, ba su isa ba sai da abin da Allah ya riga ya rubuta zai amfane ka. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala radda li fadli. Idan Allah ya nufe ka da alkhairi, ba wanda ya isa ya tunkuɗa wannan alkhairin. Ko ana ha maza ha mata, sai alkhairin nan ya riske ka. Idan Allah ya nufe ka da sharri, rashin lafiya ne, kariyar tattalin arziki ne, kora ne a wajen aiki, tsangwama ne, kuma menene, rabuwa da iyali ne, mutuwan yara ne, a'a, mutuwan mahaifa ne, duk abin da Allah ya so ya riske ka da shi na abin da ba daɗi, ba wanda ya isa ya tunkuɗe maka. Allah shi ne yake abin shi, saboda sammai da ƙasai da abin da ke ciki gaba ɗaya nashi ne. Yu'adhibu man yasha, yana azabtar da wanda ya so azabtar da su cikin bayansa. Wa yaghfiru liman yasha, kuma yana gafartawa wanda ya so ya sa shi cikin rahama. Wallahu ala kulli shay'in qadirun. Allah mai cikakken iko ne akan dukkan komai, ba wanda ya isa ya ce me yasa yayi. Ko kai ma ka siya rago shida bakwai a gidanka, ko kaji biyar shida, idan ka duba, ka duba, ka duba, ai wanda kake so zaka kama ka yanka. Wani zai iya kai ka caji ofis, me yasa ka yanka wannan kazan baka yanka sauran ba? Ba wanda ya isa ya maka haka, saboda mallakar ka ne kai dan adam ajizi ma, balle Ubangiji da ya mallake ka, ya mallaki kajin da duniyan gaba ɗaya, ai yana da cikakken iko. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu. Allah subhanahu wataala ya ƙara mana ikhlasi da fahimtar addini da ilimi mai albarka. Allah subhanahu wataala ya gafarta wa iyayenmu da suka rasu suka riga mu gidan gaskiya. Allah ya yawarta kabarinsu, Allah ya sanya kabarinsu, ya sanya rayukansu cikin illiyina. Allah muke roka, iyayenmu da suke tare da mu, Allah ya ba su wadataccen lafiya da tsawon rai mai albarka. Mu ma Allah ya ba mu wadataccen lafiya da tsawon rai mai albarka. Allah muke roka ya ƙara mana ikhlasi, ya gafarta mana zunubanmu, ya sa muna dacewa cikin wannan wata mai albarka. Allah muke roka dukkan alkhairansa ya zuba mana su a wannan ƙasa ta mu ta Borno da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta Borno lafiya da sauran ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Allah muke roka dukkan alkhairai ya sada mu da shi. Allah muke roka dukkan sharri ya tunkuɗe shi ga barinmu. Allah muke roka duk wanda suke magauta ne, Allah ya shiga tsakaninmu da su, wanda muka sani ne, wanda ba mu sani ba, na kusa ne, na neta ne, in adam ne, aljanu ne, manya ne, kanana ne, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah muke roka dukkan mabukata wanda suke tare da mu a wannan majalisi mai albarka, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu gaba ɗaya na alkhairi. Allah muke roka wanda suke neman aure, Allah ya ba su aure, wanda suke da shi, Allah ya sake hada zuciyarsu da ma'aurata, wato iyalansu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu.